Na'am.
Sai mai tambaya na shida ya ce, Malam, ana ta cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya san gaibu. Malam, akwai wata hujja mai ƙarfi ko aya ko hadisi da ta tabbatar da hakan?
Ƙwarai da gaske. Abin da ake kira gaibu, abin da ake kira gaibu shine abin da baka sani ba. Yanzu abin da ke aljihunka ai gaibu ne a wurina, ko?
Haka ne.
To ba annabi ba, arna ma yanzu wanda ba su yarda da addini ba sun san gaibu. Saboda kai ne za ka ɗauki matanka tana da ciki, ka kai ta wajen likita. Likita ya gaya maka cewa za ta haihu rana kaza, za ta haifi namiji, za ta haifi mace, za ta haifi 'yan biyu. Kuma hakan ya faru. Kaga ya san gaibu kenan.
Haka ne.
To da haka abin da ya ɓuya ba a ganin shi, shi ake kira gaibu. Abi Hurairah ta rawaito wani hadisi yake cewa manzo sallallahu alaihi wasallama wata rana ya zauna yana ba mu labari, da ya fara ba mu labari sai da ya ba mu labarin tun daga lokacin da muke har zuwa ƙarshen duniya. Har wanda za a haifa na ƙarke sai da manzo sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana shi. Wanda shine ƙarshen haihuwa, daga shi ba za a sake haihuwa ba. Ya ce wallahi sai da manzo Allah ya gaya mana shi da sunan shi da iyayen shi da garin shi da ƙasansu. Ya ce kuma bayan rasuwar manzo Allah abu yakan faru sai in ga kamar to ai na san faruwan, na san wannan abin. Ya ce sai in tuna a ashe manzo Allah ya ba mu labarin shi ne a wannan lokacin. Shin wannan ba gaibu ba ne?
Gaibu ne.
Manzo sallallahu alaihi wasallam akwai wanda ya taɓa zuwa aljanna ya dawo? Da ya Isra'i ya Miraji ya dawo yana ba mu labari. Kai ba ma wai manzon Allah ba, sai na Abubakar ma ya san gaibu. Lokacin da ya zo da su yana gaya ma ‘yarsa Aisha yana cewa na baki kyautan dabino baki je kin ɗauko ba a gona, in na mutu ba ya zama na magada, ku kuma magada na ku uku ne. Sai ta ce a mu uku, to ni dai na san ni na san kuma ɗan uwana Abdullahi. Sai ce a'a ai akwai wance matana tana da ciki kuma abin da za ta haifa mace ce, kina da ‘yar uwa mace. Matan fa tana da ciki lokacin ba ta haihu ba.
Ba ta haihu ba.
Kuma hakan ya faru. So wannan shine gaibu. Kuma a Ƙur'ani, Ƙur'ani yana gaya mana cewa babu wanda ya san gaibu sai Allah. Sai Allah ya ce illa man irtada min rusulin, sai wanda Allah ya zaɓa daga cikin manzannin sai yake sanar da shi gaibu kenan. To idan Allah zai zaɓi wani a cikin manzanni, ga yawan wa zai zaɓa?
Annabi Muhammad.
Annabi Muhammadu shine zaɓaɓɓen, ya ma riga ya zaɓe shi, ba ma zai zaɓa ba ne. So wannan ayan tana ɗaya daga cikin tabbacin cewa annabi ya san gaibu. Kuma ya ba da labarin gaibin, an ji da yawa, an ji, an ji, an ji, an ji, an ji. Sai na Umar ma wata rana yana huɗuba, kawai sai aka ji ya tsaya yana cewa ya sariya aljabal aljabal ya sariya aljabal aljabal ya sariya. Yana huɗuba fa a Madina. Sai aka ji yana faɗin wannan maganan, ya tura rundunan yaƙi ne. Rundunar yaƙi nan suna wurin yaƙi ne, yana nan daga Madina ashe ya hango ga kafirai dan suna raɓuwa ta wajen dutse za su fito musu ta baya su kashe su. Sai yana gaya ma rundunar yaƙi yana cewa ku nufi wajen, ku yi wajen dutse, ku yi wajen dutse ya sariya. Daga suka ko nufi wajen dutsen suka laɓe, sai kawai ga kafiran nan sun zo. Suna sanda, suna sanda, suka auka musu gaba ɗaya suka kashe su kafiran. Da suka dawo ne sai suke ban labari. Shi kwamandan yake cewa ranka ya daɗe, wata rana muna yaƙi, ran da muka je wurin yaƙi ne sai na ji kamar muryan karen Juma'a kana ce mana kaza da kaza da kaza da kaza. Mutanen masallaci suka ce abin da ya faru kenan a yi ranan. Abin da ya faɗa kenan gashi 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 gashi. To kaga wannan shi ya nuna shi ma ya san gaibu, ba wai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Da haka gaibu a wurin manzo Allah ai ba wai wani abu ne ba, a'a, ba abin da manzo Allah bai sani ba na game da gaibu. Na'am. Bismillah.
Sai tambaya na bakwai. Mai tambaya na cewa, Shehu, na ji wani yana cewa duk wanda ya je Madina.